Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa, ga ci gaban tarihin Annabi Suleiman alaihi salam. Sai suka ce da shi, wani abu ne idan ya gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan kuma ya ɓaci dukkan jiki ya ɓaci? Sai ya ce zuciya. Sai Annabi Dauda alaihi salam ya tashi ya hau kan mumbari ya yi wa Allahu subhanahu wa ta'ala godiya, ya yi yabo a gare shi, sannan ya ce, Allahu subhanahu wa ta'ala ya umarce ni da in kalifantar muku da Annabi Suleiman alaihi salam. Sai Banu Isra'ila suka fusata, suka ce, wannan yaro mai ƙananan shekaru za a kalifantar mana, alhali a cikinmu akwai waɗanda suka fi shi ɗaukaka da ilimi? Sai Annabi Dauda alaihi salam ya ji abin da suke faɗa, sai ya kirawo manya-manyansu ya ce da su, na ji abin da kuke faɗa, to amma kowa ya zo min da sandarsa, duk wadda sandarsa ta yi tsiro to shi ne zai zama khalifa a bayana. Sai suka ce sun yadda. Sai kowa ya je ya kawo sandarsa. Sai Annabi Dauda alaihi salam ya ce kowa ya rubuta sunansa a jikin sandar. Sai duk suka rubuta sunayensu. Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya zo da sandarsa, ya rubuta sunansa shi ma a jikinta. Sai aka sa sandunan a cikin wani ɗaki aka kulle ƙofar, aka datse da mukulli. Aka kuma sa masu gadi daga cikin manya-manyan shugabanninsu. Bayan asuba ta yi, Annabi Dauda alaihi salam ya yi sallar asuba da su, gari kuma ya waye, sai aka buɗe wannan ɗakin aka fito da waɗannan sanduna kamar yadda suke. Amma sandar Annabi Suleiman alaihi salam sai aka ga tuni ta yi ganye kuma ta yi ‘ya'ya. Sai suka ce, kai, mu miƙa wa Annabi Dauda alaihi salam wannan al'amari. Da Annabi Dauda alaihi salam ya ga haka, sai ya godiya ga Allahu subhanahu wa ta'ala, sai ya ɗora Annabi Suleiman alaihi salam a kusa da shi, sai ya ce da Bani Isra'ila, wannan shine kalifan ku a bayana. Wahabbu ɗan Munabbahu ya ce lokacin da Annabi Dauda ya kalifantar da ɗansa Annabi Suleiman alaihi salam, ya yi masa wa'azi da cewa, a ‘yan uwa ku biyo mu a karatunmu na nan gaba ji wani wa'azi Annabi Dauda alaihi salam.